Yana karanta wannan layin sai ji rugugi, kwatsam sai bayyana a wata uwa duniya, sai gan shi a wani wuri wanda bai sani ba kwata-kwata.
Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab.
Shi dai wannan tsoho ɗan wani ƙauye ne da ke Somaliya a nan Afirka. Ya kasance makiyayi ne, baya wani aiki sai kiwon tumakai. A kullum yakan kai tumakansa su kiwo, kana da yamma sai ya dawo da su gida. To kamar haka ne ya kai su kiwo wata rana sai ya zauna a ƙarƙashin wata bishiya yana kallon su suna kiwo, kana shi kuma yana hutawa. Ba ma fa ta ciyawa suke samu ba ta kirki, domin lokacin rani ne kuma wurin akwai rairayi-rairayi haka sahara-sahara.
Yana zaune sai iska ta kaɗo wata takarda, sai ta kawo ta ajiye shi a nan gaba da shi kaɗan. Shi kuma sai ya tashi daga wannan bishiya da yake zaune, sai ya duka ya ɗauki wannan takarda, sai ya duba ya ga cewa a yare ne wanda zai iya ganewa, sai ya fara karantawa kamar haka. Wannan takardar Sarki Zurlalala ce wanda ya yi wa sarkin Bil'adam Nurwayala. Duk wanda ya karya dokar wannan takarda to tabbas lallai zai halaka. Takarda ce da za ta iya kai ka ko'ina a faɗin duniya cikin ƙiftawar ido, kuma tana iya dawo da lokaci baya ka ga abin da ya wuce. Kawai abin da za ka yi shine ka karanta wannan layi mai zuwa, sai ka ayyana inda za ka je a ranka, kwatsam za ka ganka a wurin. Tsohon na idon sai ya gwale, bakin sai ya buɗe saboda mamaki, bai taɓa tsammanin zai samu wannan takarda a wannan wuri ba. Sai sauri ya karanta layin da ke ƙasa kamar haka: Ha ruga gana hirgana zirgana. Sai ya ayyana wurin da yake so ya je a ransa.
Yana karanta wannan layin sai ji rugugi, kwatsam sai bayyana a wata uwa duniya, sai gan shi a wani wuri wanda bai sani ba kwata-kwata.
Dama abin da ya ayyana a ransa shine inda ya fi ko ina bushewa a cikin duniya. Kuma sai gashi ya bayyana a wuri inda ya fi ko ina bushewa, duk ƙasar wurin ma ta tsatsage saboda tsabagen rashin ruwa. A daidai wannan lokaci wannan mutum ya san cewa lallai tabbas wannan takarda da gaske take abin da ta ce. Sai ɗan jujjuya ya kakkalli wurin, don a lokacin ma gaskiya ya ɗan ji tsoro sosai. Saboda haka sai ya ƙara karanta wannan layi ya kuma ayyana inda zai koma a ransa. Kwatsam sai gashi ya dawo wurin tumakansa. Sai ya ce a ransa, to bari in komar da lokaci baya in ga wani lokaci da ya taɓa shuɗewa a baya in gani ko da gaske ne. Sai ya ƙara cewa ha ruga gana hirgana zirgana. Kwatsam sai wannan mutumi ya gansa ya koma lokacin da yake ɗan shekara 10, ga mutanen da suke kewaye da shi lokacin da yake shekara 10. Ya ga kuma tabbas duk abin da ya gani da gaskiya taɓa faruwa. Mutumin ya ce kai abin mamaki, sai ɗan tafiya a cikin wannan yanayi nasa na shekara 10, ya gagga mutane, ya jejje wuraren da ya taɓa zuwa da, ya gagga mutanen da ya taɓa gani da, ya musu magana ma. Sai dai ya kula cewa kwata-kwata a cikin wannan yanayi ba za ka iya yin abu sabo ba, sai dai abin da ya taɓa faruwa. Duk abin da ka taɓa yi sai dai in ya taɓa faruwa ne. Ma'ana dai kusan yana maimaita abin da ya faru ne. Mutumin nan sai ya mai da kansa daidai, da ya mai da kansa daidai sai ya kora tumakansa ya mai da su gida. Da ya koma gida dama shi babu kowa a danginsa, kusan kowanne ya mutu. Kawai sai 'yan uwa da abokanai wanda suke ba kusa-kusa ba, amma asalin 'yan uwansa wanda suke kusa duk kowanne daga cikinsu ya mutu. A da haka shi wannan tsoho shi kaɗai yake zaune a cikin gidansa, matarsa ma shekarar ta 2 yau da mutuwa. Saboda haka bai gaya kowa ba lamari na wannan takarda, ma'ana dai maƙota ko kuma wasu abokanansa ko mutanen da yake zaune tare da su a cikin wannan gari. Yanzu ina ya kamata in fara zuwa ne in gani, ya ce haka a ransa. Sai ya ce a ransa bari ya je ƙasar Misira ya ga gine-ginen nan na Fir'aunoni. Saboda haka sai ya ɗauki wannan takarda ya karanta wannan wuri ya ayyana hakan a ransa. Sai gashi ya bayyana a wannan wuri na wannan tsohon gine-gine na Fir'aunoni, wato pyramids kenan. Ya kekkewaya ya kalli wannan gine-gine cikin mamaki ya more sosai. Sai ce to bari in je wuri na gaba kuma. Sai ya ce ina so in je ƙasa mai tsarki, ma'ana Saudi Arabia. Saboda haka sai ya ɗauko wannan takarda sai ya karanta wannan wuri. Ha ruga gana hirgana zirgana. Kwatsam sai gashi a ɗakin Ka'aba ya ga mutane suna ɗawafi. A nan shi ma wannan mutumi ya fara ɗawafinsa, yana ta kewaye ɗakin Ka'aba yana godiya. Lokacin da ya tafi lokacin umara ne, saboda haka sai ya ce kai me zai hana ma na yi umarar kawai ba ɗawafi kaɗai ba. Sai ya sako daga farko ya zo ya yi umararsa. Da ya umararsa ya yi duk abubuwan da ya kamata, su kuma mutane ba su ma gane komai ba saboda za su ɗauka ya zo ya bi matakan da duk ya kamata.
Da ya gama umararsa sai ya shiga cikin garin Saudi Arabia yana ta yawo yana ganin wurare, ya je unguwannin nan, ya je nan, har da unguwar Takari ya je. Ya je ya ga Takari Hausawa na Saudi Arabia, ya gaggaisa da su, yana tafiya yana jin daɗi. Can sai ce yana so ya je Niger, ya je Maradi, ya je Zandar, ya je birnin Yamai, ya kewaya. Daga nan sai ya koma Libya. Yana zuwa Libya ya je Cameroon, ya je Cote d'Ivoire, ya je Algeria, Senegal, ya je Ghana, ya kewaye ƙasar Afirka sosai, yana jin daɗi yana kallon mutanen Afirka. Kai, wannan tsoho baya jin magana, akwai karambani sosai. Haka dai wannan tsoho ya ta yawo a cikin duniya yana ganin sassan duniya kala-kala. Yana yi yana mai da lokaci baya don ya ga tarihin wayannan mutane. Duk inda ya je sai ya mai da lokaci baya don ya ga yadda tarihinsu yake da al'adunsu da sauransu. Can wata rana wannan tsoho yana wani wuri mai ciyayi da ganyayyaki mai kyau yana hutawa abinsa, sai ya ɗauko takardar nan yana kallo sai ce, kai, wannan takardar dama akwai wasu rubutu a ƙasa, ni ban kula ba ma ai, ina ta damuwa da wurare. Kai, ya kamata in karanta in gani menene a ƙasan nan ne, ban taɓa karanta ta ƙarshe ba fa. Yana karantawa tsoro da mamaki ya kama shi sosai, domin abin da aka rubuta a jikin wannan takarda shine duk inda ka je in dai ka karya doka, ma'ana baka yanka ba, to za a ɗibi shekara ɗaya a cikin shekarunka. Sai a dawo da wannan shekarar, ma'ana ta zama kamar kwana ɗaya kenan. Sai zamanto duk inda ka je ka karya doka baka yanka ba sai ka je wannan wuri, to zai zamanto sura kwana ɗaya ka mutu. Haka in ka ƙara zuwa wani wuri sai zamanto sura kwana biyu ka mutu. Haka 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 har adadin karya doka da ka yi, adadin kwanakin da za ka yi kenan a duniya. Ashe ƙa'ida na wannan takarda shine in dai za ka je wani wuri sai ka fara yanka tukuna kafin ka je wannan wuri. Saboda haka shi wannan tsoho bai karanta ba, saboda shi ɗan adam yana da garaje. In dai ya ga abu yana sauri ya je ya yi, don haka ba ma ya tunanin abin da zai je ya dawo. Kuma ba ɗabi'a ba ce mai kyau da ka ga abu nan da nan ka yanke hukunci, babu kyau. So ake ka tsaya ka yi tunani tukuna kafin ka yanke hukunci. To shi dai wannan tsoho ya shiga cikin matsala sosai, sai sauri ya koma gida ya samu tumakan nan nasa ya ringa yayyankawa, yana yayyankawa. Don gaskiya wuraren da ya je sun fi 200. Don haka kwata-kwata tumakansa sai da suka ƙare. Kuma abin da ya fi tada masa hankali ma shine ya karanta a cikin wannan takarda cewa in dai garuruwan da ka taɓa zuwa sun kai 200, to na 201 ɗin ba a son dabba sai dai ka yanka mutum. In dai ba haka ba to kwata-kwata ba za ka iya amfani da wannan takarda ba. Kuma asali wannan takarda shi wannan Zirralala ɗin wani sarkin aljanu ne da ya taɓa rubuta wa wani sarki na mutane mai suna Nurwayala. To a zamanin da su waɗannan sarakuna guda biyu sun ƙulla abokantaka ne, sai zamanto shi wannan sarki na aljanu yana so ya taimaka wa wannan sarki domin sarkin ya ƙara izza, ya ƙara martaba, sannan ya samu ƙarfin iko sosai. To wannan takarda ita ce takardar yarjejeniya da suka yi tsakaninsu, sai zamanto ba a so a karya wannan doka na cikin wannan takarda. To wannan sarki a zamanin nan ya yi amfani da wannan takarda sosai, sannan kuma ya yi zalunci domin shi bacin garuruwan da ya je da wuraren da ya je sun wuce wannan adadi, sai ya ringa yayyanka mutane, yana kama su yana yankawa domin biyan buƙatansa. Ƙarshe dai lokacin da mulkinsa ya zo ƙarshe, wannan takarda ta bi cikin danginsa, ma'ana wannan ya gada, wannan ya gada, har ta fita daga hannun sarauta ta dawo hannun mutane gama gari, domin zamani ne shuɗaɗɗe mai tsawo. Mutumin da ya tsince ta ƙarshe kafin wannan tsoho wani mutumi ne da ya ta rikita sa sosai, ya zamanto ya fita daga hayyacinsa, kasancewar yana son ya je wurare, sannan ya ta ta'addanci dai da wannan takarda shine ya yadda ita. To da ya yadda ita babu wanda ya ganta tsawon wannan shekaru, sai wannan tsoho shi ya tsince ta. Domin takarda ce ta tsafi wanda aljanu su suka haɗa ta, saboda haka wannan takarda ba ta lalacewa wai idan ruwa ya dake ta ko kuma wani abu dai daban. Saboda haka wannan takarda ta jima tana yawo, iska ta kwashe ta, ta bi nan ta bi nan, shine iska ta kaɗo ta, wannan mutumin shi kuma ya ɗauka.
Wannan tsoho yana ganin cewa wannan takarda ba takardar kirki ba ce ba, sannan ya yi hanzari wurin yanke hukunci, kuma gashi na yanzu ta zo ta tsiyatar da shi, ma'ana ya zamanto yanzu matsiyaci, ba shi da tumakai, domin tumakansa gaba ɗaya sai da suka ƙare, gashi nan ba shi da komai kuma dama sai wayannan tumakan. Sannan kuma sai ya ga cewa ba zai iya zuwa ko ina ba sai ya yanka mutum, shi kuma gaskiya ba zai taɓa iya yanka mutum ba. Saboda haka sai ya yi da na sanin cewa ya yi saurin yanke hukunci. Saboda haka wannan tsoho sai ya yi nadamar abin da ya yi. Tun daga wannan lokaci in dai zai yanke hukunci sai ya tsaya ya yi tunani, kuma ya je ya samu wuri ya binne wannan takarda domin kada kowa ya tsince ta. Har yanzu wannan takarda tana nan ƙarƙashin ƙasa inda ya binne ta. Da za ka iya zuwa ka nemo wannan takarda yanzu haka da ka ga wannan takarda. Ko da yake dai ba na so ka nemo ta.
To, masu sauraro, fata an nishaɗantu. Don Allah kada a manta a danna mana like da subscribe, kuma kada a manta a ringa kaɗa ƙararrawa domin a ringa sanar da ku mun sake sakin wani ƙayataccen labarin. Sannan za ka iya rubuta mana comment ka faɗi ra'ayinka game da labarin nan da ka ji. Na gode, fatan alheri, sai an jima.